Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 88. Zuwa na gida kamar a cinye ni, Aiman kuwa tun da ya je hannun Yaya Al'amin sai da ya kusa awa guda tukunna ya dawo da shi. Har da zolayansa na bari ya yi yawo da ɗan gidan 'yan gayu masu kuɗi. Matarsa na zaune ya nuna mata yana cewa irin wannan mai kyan za ki haifa idan kin tashi, sai ki yi ta saka shi a gaba kina kallo har su tafi. Ummani ta kore shi a wajen tana faɗin mara kunya. Na ji daɗin yadda na samu labarin matar Yaya Al'amin, da yake lokacin da aka yi bikin ina Amerika. Ɗakina Ya Al'amin ya gyara ya haɗe da nasa wanda aka shigo da shi ta ciki. Don Ummani cewa ta ba ta so ya matsa a kusa da ita. Matar ita ma mai kirki ce. Ummani ta ce wallahi ji take kamar tana tare da ni. Iya ladabi, biyayya da taimakawa dai Buzuwa na yi mata. Ita dai Ummani kam ta yi dacen surukai, saura kuma matar Abbayo. Shi ma Allah ya haɗa shi da ta gari. Ranar dai Aiman ya sha jagwalgwalan hannu, wannan ya ɗauka wancan ya ɗauka. Manyan nan maƙota ƙawayen Ummani ai ba su bari gari ya waye ba na shigar musu ba. Shigowa suka dinga yi suna cewa sun zo ganin Hajiya Sa'ida da Balaraban ɗanta. Tun zuwa na baki ya ƙi rufuwa, haka murmushin fuska ta yi ki ɗaukewa. Duk wanda ya gani sai ya ƙara kallo na ya ce masha Allah. Gida kuwa mamakin yaren da bakina ya kama suke. Ummani ta ce gaskiya Sa'ida kin yi ƙoƙari. Yo wannan idan ni ce ta ina zan fara iya wannan yaren. Ni faɗa da na ji kuna yaren gani nake kamar ba ku san me kuke cewa ba. Na ƙyalƙyale da dariya na ce Ummani kuma fa ba wahala, ni ma fa da na je ban taɓa tsammanin zan iya ba wallahi. Wahalarsa na dinga gani. Shi ma da ya ga na ƙi mayar da hankali na iya sai ya daina min turanci sai yake min yaren. Kuma fa Ummani kin san maƙasudin iyawar? Ina dariya na ce haushi ya ji ya ce to ya daina magana da turanci a gaban shi. Ya daina magana da turanci a gabana da shi da Ƙudrat. Da yare za su dinga yi ko na dinga tsarguwa na ji haushi, ko na dinga tsarguwa na ji haushi. Ummani ta kama dariya, aikin gama ai kam yayi maganinki. Wallahi fa Ummani tuni na zuciya dan haushi nake ji sosai in na ji sun sauya yare a gabana. Ba shiri kuwa na dage na koya nima, to yau da gobe dai gashi nima na iya. Sai ka ce ba Bahaushiya ba. Haka ne ni dai wannan auren naki abin jin daɗi, abin alfahari. Ke dai ki ci gaba da biyayya da ladabi, ni kuma ki kuma tsaya akan gaskiya, ki kama danginsa kamar naki, matarsa yadda yake so ku zauna da shi. Matarsa yadda yake so ku zauna, ki fi shi ƙoƙarin ganin ma kun zauna a hakan. Ki fi shi ƙoƙarin ganin ma kun zauna a hakan, kin ji? Na ce insha Allahu Ummani. Muka bar tsakar gida muka koma cikin ɗakinta. Muna cikin hirar Buzuwa ta shigo ta duka tana cewa Anti Sa'ida ko yaran nan za su kwana a can? Na kalli Ummani bata saka mana baki ba na ce da ita ba takurawa Buzuwa? A babu komai Anti Sa'ida, ai kwaje waje. Ai akwai waje. To shikenan. Sai da muka gama cin abinci da yaran kana na shirya su. Rufi'at dama ba za ta ba. Rufi'a dama ba za ta ba. Makale mata ce iso ma da furi da na tura wa Buzuwa can. Dama mun taho da manya-manyan barguna guda biyu tunda na san yadda gidan namu yake. Ai har 11 muna ta hira da Ummani, zazzaɓi ya rufe Aiman. Ina faɗa wa Ummani ta ce yo ba ya sha ɗauka ba, ai dole ya zazzaɓi, kin san jikin jarirai dan ma ya fara zama mutum. Ai kuwa ba shiri na ɗauki takarda na rubuta sunan magani na bawa Mustapha ƙanin Hindatu ya je kemis ya siyo min. Duk rigimarsa yau dai shiru kamar ya san mun zo baƙunta. Na bashi maganin ya sha kuma sai bacci. Yana ta dai wutsul-wutsul ɗinsa. Ban kuwa faɗa wa ubansa bai da lafiya ba, dan.
Don faɗa ne zan sha shi ƙarshe ma ya rage mana kwanakin da muka zo yi. Washe gari can gidan Hajja muka fara zuwa. Muna ta waya da Safiya na ce mata ba zan zo ba sai na gama tsufa a garin. Mun zazzaga 'yan uwa da abokan arziki ni da yarana. Wani wurin in muka je har tambaya ake wa 'ya'yan kishiyar tawa barin gida ta yi ko mutuwa ta yi. Ai kuwa kwana 10 muka yi a Madobi har da matar Yaya Al'amin muka tafi. Ita ce ma mai jigilar goyon Aiman, idan ya zo hannuna to nono zan bashi ya sha. 'Yan uwan Ummani da na Abba ƙalilan ne ban je musu ba. Ai kuwa jikina ya faɗa min, haka na yi ta faman shan maganin ciwon jiki. Yaran kuwa sometime har ƙorafi suke. Yaran kuwa sometime har ƙorafi suke. Yaran kuwa sometime har ƙorafi suke baya Rafi'a mage, baya Rafi'a, baya Rafi'a, baya Rafi'a bagen uwar son jiki. Shi kanshi direban da yake jigilar yawo da mu sai da ya ji a jikinsa. Da muka je Madobi can ya zauna masaukinsa. Da muka je Madobi can ya zauna masaukinsa a gidan Abba Audu, muna kwana tare da ɗansa Munzali. Watan mu guda cir a Kano, ranar da za mu koma kuwa sai na ji kamar kar mu tafi. Salim ne ya zo muka wuce tare da shi. Ya dawo daga Ekiti sai ya dawo daga Ekiti sai muka ya dawo daga Ekiti sai ya biyo ta nan ɗin. Yara da suka ganshi sai murna kamar me. Ranar har cikin gidanmu ya shigo, sun kanene shi sun hana shi zama. Abba na tsokanarsa ai nan za a tafi a bar su. Salim ɗin ma yana murmushi ya ce ai dama na barwa Ummani su. Da 19 ta arziki haka muka bar gidan. Iyayena sun cika iyayen Salim da abubuwa. Ya Shek ma babban kwalon cakulet haka ya siyo musu. Ga yaran da shiga rai da saurin sabo, ba wanda bai kewarsu ba da za mu tafi. Da muka biya ta gidan su Safiya, mamansu hana mu tafiya ta yi a ranar sai da muka kuma kwana. Na yi ta yi wa Salim dariya kuwa, ya azalzalo ni daga gidanmu mu tafi shi wai kewata yake yi, kuma mun je yi wa Umma sallama ta riƙe mu. Ni dai har ya fita a falo dariya nake masa, ga babu damar mu kwana tare da shi a gidan. Haka dole ya haƙura ya riƙe yunwarsa. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar min, idan na kalli kaina sai na yi mamakin yadda na koma. Idan na kalli kaina sai na yi mamakin yadda na koma. Allah ya kai ni matakin rayuwar da ban taɓa haskowa kaina ba. Dama an ce nasarar mahaƙurci da wanda aka wulaƙantawa ba ta zuwa a karance. Har godiya nake ga Allah da ya rabo har godiya nake da Allah har godiya nake da Allah har godiya nake da Allah da ya rabo ni da wancan rayuwar ta gidan Nazifi ya musanya min da mafi alkhairinsa. Watan Aiman 14 na fara sabon laulayi. Na faɗa sabuwar duniyar murna da jin daɗi. Wallahi ban ƙi a yi ta bani ba. Ina son mijina kuma na so. Kuma ina son mijina kuma na so. Ina son mijina ma kuma na so. Don mun tara da yawa. Ina son mijina ma don mun tara da yawa ba za mu gaji da su ba. Mu abin alfaharinmu ne tunda ko Annabi ya ce ku hayayyafa domin na yi alfahari da ku. Wannan karan kuwa na wahala. Wannan karan kuwa na wahala, na yi ciwo fiye da wanda na yi lokacin Aiman. Sai dai shi wannan gwajin farko aka gane ciki ne, bai ɓuya ba kamar yadda na Aiman ya yi. Ba shiri na yaya Al'amin ranar har da kukana. Sai ka ce raba mu za a yi. Na sha tsiwa kuwa wurin Mahabub da matarsa. Na sha tsiya kuwa wurin Mahabub da matarsa. Wajen Kudurat Aiman ya koma domin ita ce uwar yayan. Kankace mai yaro ya je hannun kulawa sai gashi ya yi ɓulɓul da shi. Har wata ƙiwa ma yake yi min. Na ce lallai ne Aiman, na ce lallai ne Aiman.
Na ce lallai ne Aiman ka riƙa Na ce lallai ne Aiman ka riƙa riƙaƙƙe. Na ce lallai ne Aiman ka riƙa ka riƙe. Sai in ya so ne ma wata ran idan 'yan rigimar na kansa to sai ya zo wurina sai ya samu salamar kukan. Sai ya zo wajena za a samu salamar kukan. Sai in ya so ne ma wata ran idan 'yan rigimar na kansa to fa sai ya zo wajena za a to fa sai ya zo wajena za a samu salamar kukan. Dan shi in dai kuka ne ya iya. Har nake ce da Mahabub kai kuwa wanne irin Har nake cewa da Mahabub kai kuwa wanne irin kuka kai sanda kana yaro. Yayi dariya ya ce ke dai wanne irin kuka kika yi? Ni dai ai an gani an ga salihin bawa. Ni dai da an ganni ai an ga salihin bawa. Ni dai da an ganni ai an ga salihin Ni dai da an ganni ai an ga salihin bawa. Na sha wahala fiye da yadda ba za ku taɓa faɗa a wannan cikin ba, domin sai da ta kai ga mun tattara kaya mun bar ƙasar mun koma Amerika da zama, saboda in samu kulawa mai kyau a wajen ƙwararrun likitoci na can. Wannan lokacin kam da Umman Batul muka tafi. Allah sarki, da ke mijinta ya rasu tun satin sunan Aiman da komawarsu. Ni har ina rubuta wa Aiman wasiya a diary, gani nake kamar ba zan kai ba. Bai zama lallai na haifi abin da ke cikina ba. Ko da na haife ɗin to wataƙila ‘yar uwata Filla zan bi. Ko da na haife ɗin to wataƙila ‘yar uwata Fillo zan bi. In mutu in bar yaran da mahaifinsu. Haka duk na karaya, shi yasa sai na bi duk na rame saboda fargabar da ke tattare da ni. Ai kuwa hawan jini ya kama ni, ni kaina da aka faɗa min sai ai kuwa hawan jini ya kama ni, ni kaina da aka faɗa min sai da na jijjiga. A matsayina na likita na san irin wannan hawan jinin babbar matsala ce ga rayuwar bawa, haɗari ne babba. Amma to amma a hankalin to amma a hankalin da ake to amma a hankali da ake ta samun to amma a hankali da ake ta samun kalaman kwantar da to amma a hankali da nake ta samun kalaman kwantar da hankali daga Mahabub ga iyaye na su ma ko da yaushe cikin waya nake da su, suna min kalaman da zai wanzar da natsuwa, sai na fara daina damuwa da sanya tunani. Har cikina ya shiga wata 7 ban daina fama da ciwo ba. Wannan cikin kam ɗan ƙarami da shi ana ta cewa mace zan haifa, kuma yana cikin wata na 7 ne ƙoƙarin shiga na 8 na haife tagwaye a bakwai ni duk. Kuma cikin yana wata na 7 ne nake kuma cikin yana cikin wata na 7 ina ƙoƙarin shiga wata na 8 na haife tagwaye na bakwai ni duk maza. Wannan lokacin ma kamar wancan da kaina na haihu kuma lafiya, sai dai ban yi dogon naƙuda kamar na haihuwar Aiman ba. Wannan yini guda nai na gama. Yaran sai a mashin aka saka su, saboda yadda aka haife su ɗin 'yan ƙananu da su, ni har tsoro suka bani. Ca nake ko ba su da kyan halitta ne, sai da aka tabbatar min da lafiyarsu tukunna hankalina ya kwanta. Ina ta kuka tun ma da na ga an raba ni da su an kai su can wani ɗaki daban, a can ake rainonsu. Ba mu komo Najeriya ba, nan muka zauna. Ma suka zo ita da Ƙudurat da yaranmu, suka sauka a wani babban apartment. Amman yana gani na yaron ko inda nake bai zo ba, ya makale jikin Ƙudurat. Haka na fusgo shi bai san ina cikin ciwon da haka na fusgo shi bai san ina cikin ciwo. Haka na fusgo shi bai san ina cikin ciwo cike da kewarsa ba. Duk motsi na tunaninsa nake, ramar da na yi har da kulafucinsa da na saka a raina. Wannan lokacin ma na ga gata da tarairaya wurin mijina da mahaifiyarsa. Duk da kasancewar ina asibiti a kwance, ba sa tafiya sai dare ƙarfe 12, amma duk inda 8 na safiya yake sun tattaro sun taho asibiti. Tare za mu yi breakfast da su. Tagwaye na in aka ciro su a mashin aka kawo min, haka nake kwantar da su a ƙirjina cike da tausayinsu da ƙaunarsu da ke bin kowane jijiya ta jikina.
Cikar sati da haihuwar twins ɗina aka yi musu raɗin suna. Babban shine Abubakar Saddiq wanda ya ci sunan mahaifin Salim, za mu rinƙa ce masa Ajmal. Ƙaramin kuma Umar Faruk, shi kuma ya ci sunan sahabin Annabi ne. Sunansu na yare Chidera, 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 Chidera da Kanayo Chukwu. Chidera, Chidera, Chidera da Kanayo Chukwu. Chidera da Kanayo Chukwu. Wannan karan kan babu taron suna, sai dai mun yi shagali iya mu imu. Yo menene maraban mutum? To menene maraban mutanen? To menene marabar ba mutane ne kawai, amma batun kashe kuɗi ina kan gado an kashe su. Asibitin nan babu wanda bai samu rabon odar snacks ɗin da aka yi ba. Shanu uku Mahabub ya sa aka yanka, aka soya, aka yi ta rabon nama a asibitin. Sai da yara suka cika kwana 40 kafin aka yi discharging ɗina daga asibiti, lokacin sun ƙara ƙwari. Kuma wani ikon Allah a lokacin ka gansu ba za ka ce bakwaini ba ne, kamar mu gudu da Umar Faruk. Kamar mu guda da Umarul Faruk, komai nawa ya ɗauko. Aiman da Ajamal kuwa za ka tsammaci tagwaye ne saboda tsananin kamar su. Kuma su ma kana ganin su kaga kamannin mahaifinsu. Ba mu dawo Najeriya ba saboda ganin likita da nake kai yaran. Ƙudurat ma bayan suna suka koma da yara saboda makaranta, ita ma da gurin aikinta. Ma ita ma sai bayan sun tafi ta tafi. Amma Aiman a nan aka bar sa wajena. Sai da muka yi wata 8 a Amerika sannan muka dawo Najeriya. Ba ‘ya'yana ba kawai, hatta maman Batula ta sauya kamar ba ita ba. Fata ta ji canjin yanayi. Kan gado nake zaune ina sakawa Ajmal kaya. Sa kayan da muke ta fama tun ɗazu ya ƙi tsayawa. Sai yawo yake da ni, da yake haka yake garaf garaf. Da yake haka yake garaf garaf. Da yake haka yake gagararaf. Da yake haka yake gagararaf garaf. Ga da yake haka yake gagara gararaf, akwai ƙarfin tsiya da kuzarin shi, shi kam ba irin nasu ba. Da yake haka yake gab, da yake haka yake gararaf gararaf. Akwai ƙarfin tsiya da kuzarinsa. Akwai ƙarfin tsiya da kuzarinsa, shi kam ba irin na sauran ba. Har cewa ake shi zai gaji baban shi ya zama soja. Ban isa na aje sa ba, tun bai cika wata 2 ba yake murginawa. Yanzu kuwa bana karambanin ma barinsa kan gado in tafi. Tsaf zai murgino ya wantsilo daga kan gadon ya barin da ɗora hannu a ka. In shiga uku da jarabar babansa. Shi ɗin ranar yana hannunsa ya kwantar da shi a kan kujerar falo. Ai wai miƙewar da zai ya ɗauko abu a kan dispenser sai jin yaron yayi ya tumo ƙasa. Allah ya so da katifansa a gefe ya faɗo kanta, kuma ko a jikinsa babu kuka. To ranar da a wajena ya faɗo sai na yi kuka saboda ihun faɗan da zan sha. Umarul Faruk kuwa ba ruwansa, yadda na kwantar da shi haka zan zo na samu kayana. Idan ba wai bacci yayi ba baya juyawa gefe. Yanzu haka yana gefe na a kwance, salihin bawa. In kun ji ana salihin bawa, in kun ji ana cewa da a ce shi nake sawa kaya muka ɗau lokacin nan, da yanzu Ajmal na nan ya ɗaga dubban rayuwar da tuni. Da a ce shi nake sawa kaya muka ɗau lokacin nan, da yanzu Ajmal na nan ya ɗaga dubban rayuwa da kuka, dubban rayuwa da kuka. Ina ai shi bai yarda a barsa ba. Ina ai shi bai yarda na barsa ba. Ko bacci zai yi to sai dai fa ya yi shi a bayana ko a jikina. Shan nono kuwa har yayi yawa. Shan nono kuwa har yayi yawa ya fi Aiman.
Shan nononsa kuwa har yayi yawa dan ya fi Aiman. Duk ya bi ya zuƙe ni, ya ƙi bari na na yi ƙiba. Ko saboda shi ba zan bari su shekara 2 ba zan yaye su. Mahabub na zaune ƙasa kan kafet yana gyara wa yara kwamfuta ɗinsu ta lallace. Aiman na tare da shi sai ƙiriniya yake masa, ya ƙi barsa ya yi aikin da kyau. Sai buga masa gwaranci yake. Ai ni kam na gode wa Allah da ya ban Aiman. Ta ya yi ta haɗa min shirgi ko gajiya baya yi. Idan mace ne ai na huta, ina ga shekara 5 zan fara sa ta ɗora tukunya. Wayarta in gama gyara insha Allahu kafin na waigo ya yi min ɓari. In kuwa kicin na shiga duka durowoyin nan sai ya buɗe murfinsu. Ina ta faman mita in yi ya ishe ni sai dai in sa masa rubutu a ya. In yi ta faman mita in yi ya ishe ni sai in sa a yi masa rubutu ya nutsu. Sai in sa a yi masa rubutu ya nutsu. Mahbub ya ce in ƙyale masa yaro, lafiya ce ba zan takura masa ɗa ba. Har da shi dai bai ga fitinan da yake yi ba. Na ce yau ina za ka gani ka fita ka bar mu da shi. Ilai kuwa ranar sai gashi ya yi masa ɓarnar takardu kuma ya zauna a kai ya saki fitsarinsa. Ranar kuwa na yi ta ƙunshe dariya sai basarwa bai faɗa ba ya ɗauke shi ya kai wa babarsa. Ita ma can sai gata da shi ita ma can ai sai gata da shi jiki duk manja tana faɗin can ku je ku ƙarata daga shiga kicin na ɗora tana faɗin can ku je ku ƙarata daga shiga kicin na ɗora sa saman insulat ya fito min da manja da kayan miya gaba ɗaya. Babansa na gari ya dawo yanzu in banu. Babansa na gari ya dawo yanzu in banu ya ce ina sane na bar sa ya kifar. Daɗin ma kayan miyar ba su shigar masa ido ba, ai da ina ga jarabar baban nasa sai ta sa na bar gidan a yau. Ni dai na yi ta musu dariya, Aiman ɗina idan ya yi fitinar sai dai kawai in girgiza kai na ce, Allah ya gyara min kai. To yanzu ma da babansa ke aikin sai ya bi yake yi. Yanzu ma da babansa ke aikin sai bi yake yana kwaso min kayan durowa su Ajmal yana kawo masa, shi kuma ya biye shi suna ta hirar. Idan ya kawo karɓa, in ya kawo ya karɓa ya ce yauwa Aiman ɗina na gode sannu da aiki. Tun yana biya masa sai da ya dawo ya koma ce masa je ka kai wa mommy. Can da ya ƙara kwaso kayan wankinsu, can da ya ƙara kwaso kayan wankinsu sai ya zauna ya liƙa fuskan shi yana cewa, to da ban san lokacin da na tuntsire da dariya ba, shi ma Mahabub ɗin dariya ya saki yana cewa na'am ɗan gidan soja, Allah ya maka albarka, ka ji yaron kirki, sannu da aiki. Kwanta ka huta haka ai ka gaji. Still ina dariya na ce kaga idan baka hana shi faɗin sunanka ba, idan baka hana shi faɗin sunanka haka ba, wataran zaka ji gatsal. Idan baka hana shi faɗin sunanka haka ba, wataran haka zai gatsa maka shi a gaban jama'a. To menene dan ya faɗa ba sunan babansa ba ne? Na yi ajiyan zuciya a raina ina yi wa mijina addu'a gami da kyakkyawan fatan alkhairi. Hakika ina alfahari da tsintata cikin rayuwar wannan bawan nasa. Idona na ji ya cika da ƙwalla wadda ba ta komai ba ce face farin ciki. A kullum addu'a nake wa uban yarana Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, ya raba shi da iyayensa lafiya, ya kuma sada mu da juna har a lahira, Ya kuma dawwamar da shi cikin farin ciki, ya bani ikon saka masa da irin alkhairin da ya yi min a rayuwa. Na san ba zan taɓa iya biyansa ba, sai dai na kimanta wajen kyautata masa da dukkan buƙatun da ya zo min da su. Ba faɗa ko saɓani ba faɗa ko saɓani ya haɗa mu da shi, ba faɗa ko saɓani ya haɗa mu, fushina na ɗan ƙalilan ne a lokacin. Ba faɗa ko saɓani ya haɗa mu, fushin na ɗan ƙalilan ɗin lokaci ne. To idan ma faɗan ne dama akan 'ya'yansa ne zaki ji yana yi, ko sun yi ta'adi an musu faɗa sun kama kuka, ko ya zo ya tarar da oga soja ya yi ɓari, to in ya fara fa sai ko ina ya amsa a gidan, ya ce ai muna kallonsa muka bar sa ya yi ɓarna, sai kuma a zo a dame shi da ya siyo ya siyo. Mai, wannan gyaran ya fi ƙarfina, sai dai a bar sa, zan turo mai gyara ya zo ya duba musu, ko a siyo musu sabuwa, dama wannan ɗin ta jima ai. Sabuwa ma dai zan siyo wa Farida, Isoma da Rufi'a sai a gyara musu wannan ɗin. Ni dai wannan ni dai ni wai garin yaya ma aka yi suka lallata abar da take saman tebul, ya aka yi ta kifo? Kallonsa nai duk na ji baki. Kallonsa nai duk.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips, ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a, ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks, wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi, ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.